إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 18 ga watan 7, 1444, 11 ga watan 1, 2023. Mun haɗu a wannan masallaci na Assalam a cikin wannan babban birni namu na Abuja domin amsa gayyata na wannan sabon masallaci kar wanda aka gina shi domin a bauta wa Allah, wanda duk suka sa hannu ko kuɗi ko taimako har wannan masallaci ya tsaya, Allah ya gina musu gida a gidan aljanna. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, wanda ya assasa masallaci, ya gina masallaci yana neman yarda Allah, Allah zai gina masa kwatankwacinsa a gidan aljanna. Masallaci ana gina shi ne domin a bauta wa Allah ciki. Wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahadan. Masallaci ɗakin Allah ne. Wanda ya fara gina masallaci a duniya shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, da shi da ɗansa Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Sannan sai masallaci na biyu wanda Annabi Ishaqa dan Annabi Ibrahim ya gina shine Almasjid al-Aqsa wanda ke Kudus. Sai masallaci na uku shine masallacin Madina guda biyu, akwai Masjid Quba, akwai Al-Masjid Nabawi. Waɗannan masallatai guda biyu duka Annabi ne ya gina su da hannunsa. Shi yasa idan mutum ya je Madina, cikin gurare guda biyar da shari'a take so a ziyarta, daga ci akwai Masjid Quba. Cewa duk wanda ya sallah ko ya yi alwala daga masaukinsa ya je masallacin Quba ya sallah raka'a biyu, Allah zai ba shi lada kamar yayi umara cikakkiya. Wanda kuma ya masalla raka'a biyu a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za a ninka masa ita sau 1000. Da haka in kai azahar a wajen Allah, azahar 1000 ce. In kai la'asar a wajen Allah, la'asar 1000 ce. In kai magariba a wajen Allah, magariba 1000 ce. In kai isha 1000, in kai asuba 1000. Haka bar Madina, komai naka dubu dubu ne. To kaga dole mutum ya je Madina domin ya samu wannan garaɓasa. To sannan wannan masallaci Assalam, kamar yadda muka ga sunan Assalam, tahiyyatuhum fiha salam, salamun qawlan min rabbir rahim, salamun salamun ala Nuhin fil alamin, illa qilan salaman salama. Assalam yana nufin aminci da nutsuwa da kwanciyar hankali da alkhairi da kuma zaman lafiya. Wannan kalma ta assalam duk ta haɗa shi. Shi sa da ka haɗu da musulmi, mai kake fara ce masa? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma'ana amincin Allah ya tabbata a gare ka da rahamarsa da kuma albarkarsa. To muna fata Allah ya sa wannan masallaci ya amsa wannan suna na assalam, ya zama cibiya ce ta yada alkhairi, ta yada zaman lafiya, ta samun nutsuwa da kwanciyar hankali da kuma faɗaɗa da yada addinin Musulunci. Abinda aka bani in tattauna a kai shine tarbiyya a addinin Musulunci. Menene tarbiyya? Zaka ji Bahaushe ya ce wane ba shi da tarbiyya, ko a ce wane yana da tarbiyya.
To amma hanga ta addinin Musulunci, tarbiyya abubuwa guda tara ne, ka riƙe su. Duk kana da su guda taran, to kana da tarbiyya. Gwargwadon wanda ka rasa a cikin taran, gwargwadon rashin tarbiyyarka. In baka da na ɗaya, to baka da tarbiyya ta ɗaya. In baka da na biyu, baka da tarbiyya ta biyu. In baka da na uku, har zuwa na tara. To shine in baka da su gaba ɗaya, sai a ce ba shi da tarbiyya kwata-kwata, ko kuma a ce yana da tarbiyya ɓangare kaza, ba shi da tarbiyya a ɓangare kaza. Shi yasa malaman Musulunci suka kalli ita kanta kalmar tarbiyya a tsagwaron harshen Larabci, don ba kalma ce ta Hausa ba, an ciro ta ne daga ɗayan kalmomi guda uku, ko dai daga rabba ya rubbu, ko kuma daga raba yarbiya, ko raba yarbu, raba yarbu, rabiya yarba, ko rabba ya rubbu, nasha'a, ansha'a, tara'a ra'a. Duk wanda yana ɗaukar ma'anan tarbiyya, ma'ana insha'u shay shay'an fa shay'an, ka dinga gina abu kaɗan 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 har ya kai watsalan da zai kai ila haddi tamam, har abu ya zama cikakke. To shi ake kira wane yana da cikakkiyar tarbiyya ko wane yana da tauyayyar tarbiyya. To Musulunci ya kalli ɗan adam cewa gwargwadon yadda ya samu tasgaro ko aka yi sakaci ba a gina shi akan waɗannan abubuwa guda tara ba, gwargwadon yadda aka yi asararsa ko ya asarar kansa ko ba a ci moriyarsa ba. Kafin mu faɗi waɗannan abubuwa guda tara, akwai shimfiɗa na abubuwa guda uku. Na farko shine, idan mutum yana son ‘ya'ya masu tarbiyya, maza da mata, to ya zaɓi mace ta gari. Idan ka sa son rai a wajen neman aure, to ka jawo matsala ta farko. So ka cire son rai in za ka yi aure. Kakka sa son rai, kakka sa son zuciya a wajen neman aure. Ka nemi ‘ya mai mutunci, ‘ya mai daraja, ‘yar asali wanda iyayenta suka yi aikin tarbiyya wajen kula da ita, domin ita ce mahaifiyar ‘ya'yanka a ƙarshe. Wani mutum ya tara ‘ya'yansa ya ce, "Ya ku ‘ya'ya, na muku bajinta guda uku." Suka ce, "Da wace da wace, baba?" Ya ce, "Na muku bajinta kafin na haife ku, na muku bajinta bayan na haife ku, kuma na muku bajinta bayan kun girma." Suka ce, "To mun fahimci ka mana bajinta bayan ka haife mu shine ka ba mu ilimi, ka ba mu tarbiya, ka koya mana sana'a, ka kula da mu. Bayan mun girma kuma ka koya mana sana'a, ka ba mu jari, mun yi aure, mu ma mun kafa namu iyalin. To mai kai mana kuma kafin ka haife mu?" Ya ce, "Da na tashi aure ban zaɓa muku uwar da za a zage ku da ita ba, ban ɗauka muku uwar da za a ce uwar ku tur da ita ba. So sai da na nutsu na tara hankali kafin na zaɓi matar da zan aura." Saboda haka tarbiyya tana rushewa tun daga neman aure. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, tunkahul maratu li arba'in, li jamaliha wa maliha wa hasabiha wa diniha. Masu neman aure suna kallon abu huɗu: ko kyau, ko kuɗi, ko ‘yar ne, ko kuma addininta. Duk wanda za shi neman aure, in ka tambaye shi, ko ya gaya ma ko bai gaya ma ba, ɗaya daga cikin hudun nan ya kai shi, ko biyu daga ciki, ko uku daga ciki, ko huɗu daga ciki. Kyau, kyan asali, kyan fuska, kyan halitta, kyan hali. Wanne ya fi muhimmanci a nan? Kyan hali ya fi kyan sifa? Don aka samu mai kyan sifa ba ta da kyan hali, aka samu mai kyan hali ba ta da kyan sifa, wacce za a ɗauka? Ikhtalafa ulama'u. Wannan tana da kyan hali, amma Allah bai bata kyan fuska ba, kyan hali ya bata. Wannan kuma ya bata kyan fuska amma bai bata kyan hali ba. In aka ce ka ɗau ɗaya, wacce za ka ɗauka? Haka kace ne. Wani caye zai ɗauki mai kyan fuskan ya gyara ta. To, zo da haka ɗaya kenan. Na biyu, mutum ya assasa gidansa akan abin da Allah yake so. Gidanka ka assasa shi akan abin da Allah yake so. Kar ka bari ana shiririta kowace iri a cikin gidanka. Ka tabbatar gidanka ana kula da tarbiyya, ana kula da halaye, ana kula da mutunci, ana kula da addini, ana kula da al'ada mai kyau, ana yin abubuwan da ba sa saba a hankali. Mutum ya tsare gidansa, to ya samu asasi tarbiyya na Na biyu. Na uku, ka jajirce, kai jan ido. Ba ce kaka nuna wa ɗanka rashin so ba, amma kada so ya yawa ya zama shagwaba, ka kuma ƙiyayya ta yawa ta zama azabtarwa. Ka ciza, ka busa. Waɗannan su ne shimfiɗa guda uku. Abubuwa guda taran da ake buƙata, wanda malaman musulunci suka ce su ne cikar ɗan adam, gwargwadon tawayarsa a ɗaya daga cikin taran nan, gwargwadon kasawarsa. Na farko shine albina'ul aqdi ko a tarbiyya al'imaniya, a bawa mutum tarbiyya ta imani, a assasa shi akan musulunci, a assasa shi akan imani, a assasa shi akan tauhidi, a assasa shi akan aƙida mai inganci. Za mu ga Annabi alaihi salatu wassalam, duk yaran da suka taso a zamaninsa, irin tarbiyyar da yake musu kenan tun suna ƙanana. Mu'azu dan Jabal yake cewa wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya goyo ni akan jakinsa mai suna Ufair, sai ce min: "Ya Mu'azu, atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah?" Qultu: "Allahu wa rasuluhu a'lam." Qala: "Fa haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, fa haqqul ibadi ala Allah an la yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Qala: "Afala ubashshir an-nas?" Qala: "La tubashshirhum fayattakilu." Annabi alaihi salatu wasalam ya goyo Mu'azu akan jaki suna tafiya, sai ya ce: "Ya kai Mu'azu, ka kwa san menene haƙƙin Allah akan bayinsa? Ka kuma san haƙƙin da bayi suke da shi a wajen Allah?" Yace: "Ban sani ba, Allah ne da manzansa suka sani." Sai ce masa: "Haƙƙin Allah akan bayi, su kaɗaita shi da bauta, kar su haɗa shi da abokin tarayya. Haƙƙin bayi akan Allah kuma, ba zai musu azaba ba idan sun zo da tauhidi ranar alkiyama." So tauhidi, duk mai tauhidi zai shiga aljanna, kuma duk mai tauhidi ko ya shiga wuta ba zai dawama ba. Shine amfanin tauhidi, ko dai ya hana ka shiga wuta kwata-kwata, ko kuma in ka shiga wutan ma ba za ka dawama ba saboda tauhidi. Shi yasa mafi girman ibada shine tauhidi, mafi girman laifi shine shirka. Da haka wani hadisi sai ya gaya masa wannan. Haka hadisin Ubadatu bin Samit ya ce: "Man shahida Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min wa anna aljannata haqq wan nar haqq, adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal." Yace wanda ya shaida ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, ya shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne, ya shaida Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, kalma Allah ne, ruhun lahi ne, ya kuma shaida aljanna gaskiya ce, wuta gaskiya ce, Allah zai sa shi aljanna gwargwadon abin da yake yi na aiki. Haka na Abdullahi dan Abbas shi ma ya ce yana yaro dan shekara 9 zuwa 10, sai Annabi alaihi salatu wasalam suna tafiya, sai ya ce masa: "Ya gulam, inni uallimuka kalimat, ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidhu tijahak, idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Jaffa al-qalam wa duwiyat as-suhuf. Ta'arraf ila Allah fi ar-raha ya'rifka fi ash-shidda. Wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabri, wa anna al-faraja ma'a al-karbi, wa anna ma'a al-usri yusra. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya assasa shi akan imani, akan tauhidi, akan sunna, akan aqida ingantacciya, cewa ka kiyaye Allah, Allah ya kiyaye ka. Ka kiyaye Allah sai ka same shi kusa da kai. In za ka yi roƙo, ka gaya wa Allah. In kana da damuwa, ka gaya wa Allah. Za sa'alta fas'alillah, wa iza sta'anta fasta'in billah. Wa alam, ka sani, annal ummata, da duk al'umma za ta taru akan su cuce ka da wani abu, ba za su iya cutar ka ba sai da abin da Allah ya rubuta maka. Haka da za su taru su amfane ka, ba za su iya amfanar ka ba sai da abin da Allah ya rubuta maka. Alƙalami ya bushe, an naɗe takarda. Lokacin da kake da shi, ka tuna da Allah.
Allah sai ya baka a lokacin da baka da shi. Ma'ana kana da mulki, kana da kujera, kana da mukami, kana da kaki, kana da ofis, kana da tambari, kana da kaza, to a lokacin ka zama na Allah, ka taimaka wa mutane, ka taimaka addini, ka taimaka al'umma. Lokacin da baka da shi, kai kuma sai Allah ya jawo ka ya zama gatanka. Saboda ka yi amfani da kujerarka da mukaminka da kakinka da matsayinka, ka taimaki bayan Allah, ka taimaki addinin Allah, to har ƙarshen rayuwarka Allah ba zai baka ka tozarta ba. Kuma kowa ka haɗu da shi, ko a airport, ko a gida, ko a hanya, ko a asibiti, zai ce ga mai gidanmu, shine ya taimake mu, shi ya sama mana aiki, shi ya ba mu kaza, shi ya gyara mana takardunmu, shine professor nan da bai kada mu a jami'a ba, shine muka je ɗaukan aiki ya ba mu, shine ya mana gyaran nan, shine ya ba mana kaza, shine ya mana kaza, shi ya tallafe mu. Sai ga kowa yana sama albarka saboda rayuwarka ta amfani kowa. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. Wa alam anna an-nasara ma'a as-sabr. Cin nasara yana tare da haƙuri. A gina ka assasa ɗanka akan cewa ba a cin nasara sai an yi haƙuri. In ilimi kake nema, sai ka yi haƙuri za ka samu. In kuɗi kake nema, sai ka yi haƙuri za ka samu. In matsayi kake so da daraja, sai ka yi haƙuri. Wa annal faraja ma'al karb. Buɗi yana tare da sai an shiga damuwa, sai an wahala, sai Allah ya kawo buɗi. Wa anna ma'al usri yusra. Sannan komai kunci daɗi zai zo. Saboda wannan shine asasi na farko na tarbiyya, shine a asa mutum akan tauhidi, akan imani da Allah. Shi da Jibril ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaye shi mal islam? Ta al-islam an tashhada Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimu sala wa tu'ti zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. قالوا ما الإيمان؟ قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وأن تؤمن بالقدر خيره وشره. Ya faɗi asasin musulunci guda biyar, asasin imani guda shida. Saboda wannan shine asasi na farko, ka assasa gidanka da 'ya'yanka da kanka akan imani da Allah, da abin da zai tsare imani, da abin da zai inganta imani, da abin da zai kafa imani, da abin da zai zaunar da imani. Mai ahalari yana cewa awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imani thumma ma'rifa. Ma'ana abin da ya zama farko wajibi a kanka, ka kula da imaninka, ka assasa imaninka. Da haka wannan shine asasi na farko da ake so tabbata a cikin wajen samar da tarbiyya ta gari a kanmu ko ga 'ya'yanmu ko ga gidajenmu, shine a tarbiyya al'imaniya. Bayan imani ya samu, wanda shine asasi na farko, sai kuma a tarbiyya al'ibadiyya ko albina'ul ibadi. A assasa, ka assasa 'ya'yanka, ka assasa kanka akan kula da ibada. Ibadan nan ba yawa gare ta ba, sai dai kala kala ce. In muka ɗauko hadisin Abdullahi dan Umar wanda Imam Bukhari da Muslim ya rawaito, yace buniyal islamu ala khamsin, buniyal islamu ala khamsin: shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimu sala wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa sawmi wa hajjil bait. Abubuwan da aka asasa musulunci akai guda biyar ne, amma ka kuli nau'in ibada kuma kala huɗu ne. Akwai al'ibada alƙalbiya, akwai ibada da da zuciya ake yin ta, kamar imani da tauhidi. Akwai kuma ibada badaniya, ibada da jiki ake yin ta, kamar sallah da azumi. Akwai ibada almaliya, ibada da da kuɗi ake yin ta, kamar zakka da sadaka. Akwai ibada badaniya maliya, murakkaba min almali wal badan, kamar aikin haji, kayi da kuɗinka kuma kayi da jikinka. Kun ga Allah ya nawwa'a mana ibada, wata kayi da zuci, wata kayi da jiki, wata kayi da dukiya, wata ka haɗa dukiya da jiki ka je kai, kamar umara da aikin haji. Sannan ibadan nan ba ta cin lokacin da za ta damu mutum. Rukunan musulunci guda nawa ne? Biyar. Na farko tauhidi. Tauhidi aikin zuciya ne da gaɓai da baki, so bayi da nauyi. Mai binsa shine sallah. So nawa ake sallah? So biyar. So biyar ɗin nan ka haɗe ta ba ta cinye awa ɗaya. Azahar, lasar, magariba, isha, asuba, tana wuce awa ɗaya? To awa nawa muke da shi kullum? Muna da awa 24 minti 1440. Amma sallah ba ta wuce awa ɗaya. Ragowar awa 23 duk na me? Na bacci ne da hira da zuwa ofis da neman kuɗi da kaza da kaza. Man ka tattare sallar, wanda ita ce tafi komai muhimmanci a musuluncin, ba ta wuce awa ɗaya.
Kaga sallah ba ta da nauyi. In ka ɗau kowane rana za ka yi sallah awa 1, kowace za ka yi sallah awa 1, sai ka yi kwana 24 sannan kai sallah kwana 1. Sai kai sati 4 sannan kai sallah kwana 1. Ma'ana kenan sai ka shekara sannan kai sallah kwana 12. A cikin kwana 364, kwana 12 kai kana sallah. Fasan ɗin nawa kenan? Me ke bin sallah? Azumi. Azumin sau nawa ake yi? Sau nawa ake azumi? Sau ɗaya a shekara. Wata nawa? Wata 4, wata 6, wata 2, wata 1 tak a cikin wata 12. An yi hutun wata 11, an yi azumin wata 1. Me na wahala a cikin wata 12 kai azumin wata 1, ka sha ruwan wata 11? Duk azumin da zaka yi in ba wannan ba nafila ne. Yasa muna tsaya akan farillar tukunna. Domin yana takura a nan. Me ke bin wannan? Zakka. Me ce zakkar? 1 over 40. Idan ka mallaki miliyan 40, miliyan 1 ne zakka. Idan ka mallaki miliyan 100, 2,250,000 ne zakkan miliyan 100. Ka fitar da 2,500,000 a cikin miliyan 100, saura nawa? Ko da yake wani ba saura ba ne. Kuma sau ɗaya a shekara, ba duk wata ba, ba duk sati ba, ba duk kwatali ba, a'a, sau ɗaya a shekara. Daga nan ba a neman ka 1 over 14 da ka bayar, ka ci gaba da cin kuɗinka. Ba wanda zai ƙara neman ka da zakka, sai dai ka ga dama kai sadaka. Kuma farilla ce, ita ce rukunin musulunci, amma sau ɗaya tak a shekara, kuma sannan 1 bisa 40. Me yake bin wannan? Haji. Sau nawa ake haji? Sau ɗaya tak a rayuwarka, sau ɗaya tak a rayuwarka, kuma kwana 6. Yawmut tarwiya, yawmu Arafa, yawmul hajjil akbar, sai ayyamul tashriqis salat, su kenan kwana 6. Kuma a ciki ma akwai rukunai, akwai wajibai, akwai mustahabbai, akwai kaza, akwai kaza. Wani ma wani zai iya ba. To sai me? A fa musuluncin ba wanda ya fi waɗannan guda biyar, amma kun ji su, wani so ɗaya a tak a shekara, wani so ɗaya a rayuwarka, wani ma sai kana da hali. Yanzu kamar haji da zakka, wani sai gama rayuwarsa ta musulunci ma bai je haji ba, bai yi zakka ba, dan ba shi da hali. Wani ya gama rayuwarsa bai azumi ba dan ba shi da lafiya, sai dai ya ciyar. Wani sallan ma daga zaune yake yi saboda ba da lafiya. Me rage to a musulunci? Shine imani. In ga babu nauyi, musulunci bai da nauyin da za a ce an kasa yin sa. Yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ku reni ƴaƴanku da sallah tun suna shekara 7. Dinga za ka masallaci a zahar, la'asar, magriba, isha, asuba, ka kwaso ƴaƴanka in dai sun kai shekara 7, su dinga cika masallaci. Barin ƴaƴanmu da muke a gida mu taho masallaci hatsari ne. Ka taso su, duk wanda ya shekara 7 ya taho ya biyo ka, da yabo su, kwaso su, ka taho da su masallaci. Mu dinga cika masallaci tare da su. Wasu na ga kamar ma wani musulunci ne a ce ba yara a masallaci. A akwai yara, har jarirai ana zuwa masallaci da su a zamanin manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ga hujjoji guda huɗu daga ingantattun hadisai akan haka. Na ɗaya, hadisin Bukhari. Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗauko jikanyarsa Umama, ya rungumo ta, ya zo shine liman, kuma yana riƙe da yarsa yana ba da sallah. Kamar wannan limamin namu, sai kawai ce a ɗauko masa yarsa, aka ɗauko masa ita, sai ya rungume ta, Allahu akbar, istawu istawu, ya riƙe ta. In zai sujada sai ya aje ta, in zai tashi sai ya ɗauke ta ya riƙe ta. Haka Annabi ya sallah da jikarsa Umama. An ce me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aka ce don ya nuna cewa musulunci baya wulaƙanta mace. Wasu suka ce don ya nuna halaccin yin sallah da yarinya a goya ta yi sallah da ita. Sannan na biyu, a cikin sifatu salatin Nabi alaihi salatu wasalam, Annabi alaihi salatu wasalam ya yi sujjada, sai Hassan da Husaini suka hau bayansa suka zazzauna. Kamar yanzu limamin nan namu ya yi sujjada, sai yara suka hau bayansa suka zauna. Ya zai yi? Su a gurinsu wani ɗan doki doki suka gani suka hau suka zauna. To ya zai da su? Tashi zai su faɗi ko haƙuri zai sai sun sauka? To Annabi alaihi salatu wasalam sai ya ki tasowa, ya zauna. Aka daɗe, aka daɗe bai taso ba. Har sahabbai suka kagara, suka ce wani ya ɗago ya ga wai me yake faruwa.
Sai ga shi yara ne a bayan liman suka hau su biyu da Hassan da Hussein. Sai da yaran suka gaji, ba ture su ba, ba taba su ya ce ku sauka daga bayan liman ba, sai da suka gaji suka sauka dan kashin kansu, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso. Bayan an yi sallama sai ya ce wa mamu, kar ku ga an tsawaita sujjada ɗazu, wasu ba sani ba, jikokina ne suka hau bayana ina ba da sallah, to ba na son su faɗi ko su ji rauni, shi yasa na tsaya sai da suka sauka dan kashin kansu. Sana a cikin sifatu salatin nabi dai akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yunkurin tsawaita sallah, sai ya jiyo kukan yaro a baya, sai ya takaita. Bayan an yi sallama sai ya ce, ɗazu na so in muku doguwar sallah, amma sai da ji wani yaro yana ta tsala kuka, sai na san babarsa tana cikin damuwa, shi yasa sai na takaita sallar don in ba ta dama ta je ta reni ɗanta. Allahu akbar. Kaga waɗannan hujjoji ne na cewa ana zuwa da yara masallaci. Sannan akwai wani hadisin shi ma akan sallar Juma'a, Annabi alaihi salatu wasallam yana kan mumbari, ya hango jikokinsa, sai ya sauko ya ɗauke su ya hau mumbari da su, yana cewa inna ma amwalukum wa auladukum fitina, sadaqallahu alazim. Yace ƴaƴanku da dukiyanku jarabawa ce. Yace kun ga ƴaƴana sun zo, na kasa haƙuri, sai da na zo na ɗauko su na rungume su. So a dinga zuwa da yara masallaci. Wata ran ba ma nan, su ne limaman, su ne mamun. In ba su saba ba, kun ba su suna kallon talabishin, kai ka ɗauko da duma ka taho masallaci, an yi ba a yi ba kenan. Ai ka tabbatar yadda ka taho masallaci, a gidanka ma kowa ya tada sallah. In kai kana sallah kai kadai, matarka ba ta yi, yayanka ba sa yi, akwai matsala. Dan kai kadai ba ka wuce ba sai da matarka da yayanka, tunda kai an ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ka tsare kanka da iyalanka daga wuta. So azumi ma an ce a fara koya ma yaro daga shekara 7. Sahabbai suka faɗa, mata a lokacin Annabi alaihi salatu wasalam suka ce muna koya wa 'ya'yanmu yin azumi tun suna ƙanana. Sai a ce ma yaro in ka kai azumi za a yi maka kaza, ko kuma a yi masa yar ɗan abun wasa ya dinga wasa da shi har lokacin shan ruwa yi. To kun ga koyar da ibada ga yara tun suna ƙanana su saba. Wanda ya bajinta a ibada, ya ƙoƙari a sallah, yana zuwa masallaci, ya zama yara su gane abin da ya fi damun ka su je jam'i. Yanzu an yi wata daura, wani yaro sai babansa ya ce, kai me ka amfana da shi a dauran nan? Sai ya ce, baba, na yi sallah 50 a jam'i, ko kabbara harama bata tsere min ba. Ya ce, ka ci kyauta. Ka san wasu sun fi damuwa da ƙoƙarin yara ta ɓangaren karatu, ba ta ƙoƙarin yara wajen hali mai kyau da wajen tarbiyya ba. Sai ga kullum mai ƙoƙari ake ma kyauta. Ko mai gaskiyar yaro, inda zai zo na uku ya zo na huɗu, ubansa sai ya kantsa masa mari. Shi gani yake yi masu ƙoƙari ne kaɗai suke zama wani abu a duniya, ko ba haka ba ne? Duniya ma wanda suke riƙe da ita ba masu ƙoƙari ba ne. Ka duba gwamnan garinku, ka duba shugaban ƙasarku, ka duba chairman ɗin local government ɗinku, su suka fi kowa ƙoƙari? To wani takardar ma da kira za a samu ta. To ka duba masu kuɗin duniya, lamba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 har na 20. Ka gaya mun wanda yake da digiri. Duk masu kuɗin duniyan nan daga lamba 1 har 20, in ka san su, ka lissafo su, ka faɗi tarihin su, ka faɗi wanda ya je samu. Shi nasibin rayuwa, ɗan da ba shi da ƙoƙari sai ya zo kuma ya fi kowa amfani a gidan. Akwai wanda ya rubuta littafi Uzama Bila Madaris, yayi ne yana lallashin iyayen da Allah yake jarabtar su da 'ya'ya marasa ƙoƙari. Sai kaga an tsani yaro saboda ya kasa zuwa na ɗaya ko na biyu ko na uku, sai uwa ta tsane shi, uba ya tsane shi, kamar yayi laifi. Kuma haka Allah ya halicce shi, nasibinsa da rabansa ba a chemistry ko biology ko physics ko maths ko English ba ne. Ƙoƙarinsa yana nan tafa, wani abu zai zama ya baku mamaki. Sai ka misali da wasu yara guda biyu. Allah ya jarabci wani mutum da 'yan mata guda biyu, ɗaya ta take zuwa na ɗaya, kuma ɗaya ta zo na ƙarshe, kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Duk sanda aka jaraba, wannan ce ta farko a ajinsu, wannan ita ce ta ƙarshe a ajinsu. Sai takaicinsa diyar ke baki da ƙoƙari, ɗan uwarki ta dage ta kaza, ta ce to baba ya zan yi, na yi na yi in gane, na kasa gane. Abin mamaki, waccan aka biya mata ta tafi ta yi karatu, ta yi karatu, ta yi karatu, ta yi karatu. Ita ko aka bata a gida, tunda baki da ƙoƙari kai asarar kuɗi. Tana nan tana tunanin, to ita wai Allah ya halicce ta ne dan ta yi me? To tunda bata ci chemistry ba, me kenan Allah ya ta dan ta yi? Sai.
Basira ya zo mata cewa to in kwara koyan ɗinki mana. Kayanta da aka sai mata na gida, saboda ka san kana cikin damuwa wani sai sha ƙwaya, wani yana cikin damuwa sai ga yana cin ɗan yatsansa, wani yana cikin damuwa sai kama yayya ga wani abu. Sai ta ga cewa bari in ɗauki riga ta in farke ta. Sai ta ɗauki rigarta, dukkan ɗinkin sai ta dinga farkewa, tana farkewa, sai da ta mai ta pieces, ta mai da ita guntu guntu. Sai kuma ta ce, to na yi yaga riga na, amma ba yaga ta ne ba, kan ɗinki na kwankwance ɗinkin. Sai ta ɗauko pieces ɗin ta tara, sai ta ce bari ta ɗauko yadi ta yanka shi akan shaft ɗin wannan pieces ɗin. Sai ta siyo yadi ta yi ɗinka kawai, shikenan. Sai ta sa zare da allura, sai ta haɗa, sai ta ga riga ta tashi. Ita ce to ita yanzu tunda ta kasa abu, a sai mata keke. Namiji yake na sai mata keke, mara ƙoƙarin aka sai mata keke. Shikenan, sai ta farke riga, sai ta ɗinka, sai ta farke, sai ta ɗinka, sai ta siyo yadi, sai ta ɗinka, sai ta sa. In ta sa kuma sai a ga wata kalar, sai yara su ce, la, ina kika samo riga? Ta ce ni da ɗinka a bata, dan Allah ne ma za ki ɗinka mu. Sai kawai yarinya sai ta fara ɗinki a unguwarsu, ta fara ɗinki, ta fara ɗinki. A sai kawai ta ce babanta da Allah tana son a sai mata wani keken. Aka sai mata, dan bata jari kaza kaza. Ana nan sai ta ce da Allah a yi mata rijista, za ta yi kamfani. Sai abu yana tashi, abu yana tashi, abu yana tashi, sai gashi har ta mallaki kamfanin ɗinki na blouse da kayan mata. Sai ga yarinya ta yi kuɗi. Waccan da ta gama karatu bata samu aiki ba, sai ta zo sai ta bata manajan kamfanin nata. Ta dinga taimaka iyayen. Kafin ka ce mai mala, yarinya ta burin ƙasa, ta yi arziki, amma kuma makaranta ba ta da ƙoƙari. Ashe in ka ce kifi sai ya fito daga ruwa, ka takura shi. In ka ce zomo sai ya shiga ruwa, ka wahalar da shi. Allah ya yi zomo ne don ya rayu akan tudu, in ya shiga ruwa matsala ne. Allah ya yi kifi don ya rayu a ruwa, in ya fito matsala ne. To kowa ka bar shi a inda Allah ya ajiye shi, kaga amfanin da zai yi. So duk ranar da kifi ya ce shi sai ya fito waje yadda zomo yake, to ya jefa kansa a matsala. Haka duk sanda zomo ya ce shi ma sai ya shiga ruwa ya yi iyo kamar yadda kifi yake, to sai ya kashe kansa. Ko aka ajiye shi a inda yake. So da haka mu daina saurin wulaƙanta da tozarta 'ya'yanmu don ba su da ƙoƙari. Mu jira, mu lallashe su, mu ga me Allah zai mai da sunan gaba. So ka ko ta zo da takardarta tana kuka, za ku wanda ya ce min yadda yawa yasa ita ta zo na 12, sai ta fashe da kuka, sai ce kin ga tsaya, na nawa wannan ta zo? Na uku. Kefa? Ta ce na 12. Ya ce ai 12 ta fi uku yawa, kin ga. Sai haka ya ɗauko mata kuɗi, ya ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Ya ce kefa 12 za a baki, ita kuma ƙwaya uku za a bata. Yana son ya canza tunaninta cewa kan ta karaya. Ta ce na uku fa ta zo, ya ce ke kuma na 12. Ha, kin yi sama a na 12, 12 ba ta fi uku ba. Kai dan ta samu dai ta ɗan yi murmushi, ta ɗan yi dariya, kada ta karaya. To waɗannan abubuwan yanzu Allah ya jarabce mu, duk ƴaƴanmu da ba su da ƙoƙari sai ka ga mun banzatar da su. Shi sa za ga sun kama shan ƙwaya, sai ga to tunda ya kasa karatu, babansa ya ce dole sai ya kamo kowa, sai ya zama kamar kowa, an ce ba zai ba, shi kuma kwakwalwarsa ba haka Allah ya halicce ta ba, an ki a duba a ga me zai yi. To kawai shikenan sai ka ga kawai sai kama shaye-shaye. Kika ce ya ki karatu, to ya ki karatu sai ya yi karatu, tunda an yi an yi ba nan Allah ya sa shi ba. Tura shi wani kamfani ya je koyi sana'a. Duk yan cana nan da suke zuwa, wani ko turanci ba ji, amma ya mallaki biliyan guda yana juyawa. Tun suna primary school suke koya yansu yadda za su yi sana'a. Ma mutum sai ya digiri uku ya zo ya ce maka wai bai samu aiki ba, sai tilin takardu. To ashe kenan dole mu dinga ƙarfafa zukatan ƴaƴanmu a wannan babi. Saboda haka yin sallah, kula da sallah, gina yara akan sallah da sauran ibada shine asasi na biyu cikin abubuwan guda tara. Na uku, albina'ul akhlaqi, koyar da hali mai kyau. Mafi girmansa shine gaskiya. Kaka kuskura ɗanka ya dinga ƙarya kana ko ka dinga yi masa ƙarya, saboda ƙarya ita kaɗai tana haifar da musifa. Kisa annabi ya ce iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nar Wala yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Na hana ku ƙarya, domin ƙarya kaɗai tana kai mutum ga fajirci, fajirci yana kai shi wuta. Ba zai gushe ba yana ƙarya, yana shirin ƙarya, har sai Allah ya rubuta shi cikin maƙaryata. To da ka ja kunnen yayanka, kar kuma kai kai musu ƙarya, kar ka bari baba su ta dinga musu ƙarya. Duk abin da gaya musu su tabbatar gaskiya ne. Akwai lokacin da ƙarya take zama al'ada, har yara su fahimci babansu ma yana musu ƙarya, babansu ma tana musu ƙarya. Da aka nisanci ƙarya. Sana sa ma yaro amana, a koya masa tausayi, a koya masa rahama, a koya masa ladabi. Waɗannan halaye idan mutum ya taso da su, in yana da fushi ko yana da faɗa ko yana da saurin siƙewa ko yana da lalaci ko yana da kasala, a sa masa azuma da ƙwazo da zuciya da kishi. Abinda muka rasa yanzu kenan, kishi. Ba ma kishin kanmu, ba ma kishin addininmu, ba ma kishin ƙasanmu, ba ma kishin al'ummanmu, ba ma kishin yankinmu. Kishi kaɗai sai ya gyara komai. Dan mai kishi ba zai lalata ƙasarsa ba, mai kishi ba zai lalata yankinsa ba, mai kishi ba zai lalata addininsa ba, mai kishi ba zai bar 'ya'yansa da matansa da kansa a cikin lalaci ba. So a sa mutum ƙarfin zuciya da sana'a da dogaro da kai. Waɗannan halayen Annabi alaihi salatu wassalam yana gina yara akai. Wata ran akwai yaro ana kiransa Umar bin Salama, zai ci abinci, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannun hagu, sai ya ce: "Kul bi sammillah wa kul bi yaminik wa kul mimma yalika." Kai, ci da dama, ka ci gabanka, kuma ka ambaci Allah. Ka ci da dama, ka ambaci Allah, ka ci gabanka. Suna kula da yadda yara suke motsa. So koyar da halaye masu kyau da tarbiyya mai kyau shine asasi na uku bayan imani da ibada, sai kuma makarimul akhlaq, halaye masu kyau, amana, gaskiya, cika alkawari da sauran halaye masu kyau. Yaro ya tashi da jarumta da kishi da dagewa da zuciya da dogaro da kai da ƙarfin hali da jarumta. Ka a bari ya samu shagwaba, ko a nuna masa taɓara, ko a nuna masa shi wani ne ko shi ɗan wani ne. Sarakunan da da masu kuɗin da da masu arzikin da ba sa bari 'ya'yansu su tashi a gabansu, sai su tashi su kai su inda ba za su ga gata ba, domin kada ya taso a cikin gata. Kai ba irin wannan gatan ka samu kana ƙarami ba, shi ya taso bai san komai a rayuwarsa ba sai gata. To ranar da babu abin fa an shiga rigima da shi. Ba a ratsa masa da ƙauye ba. Kai ka har kai an ratsa ba da ƙauye, shi ba a ratsa masa da ƙauye ba. Bai san wahala ba, bai daɗi kawai ya sani. To su ɗauke su kai can nesa, ya je ɗan sha wahala kafin ya san yadda rayuwa take. Na huɗu shine at-tarbiyya al-atifiyya. Al-atifiyya ma'khuzun min al-ataf. Al-ataf shine damuwa da halin da juna suke ciki. Masalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim masalul jasadul wahid, idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bil humma was sahar. Annabi alaihi salatu wasallam ce misalin mu'minai kamar gangan jiki ɗaya ne cikin ƙaunarsu da soyayyarsu da damuwa da halin da 'yan uwansu ke ciki. So akwai maka tausayi da san jama'a da san tausayawa jama'a, da kakka a soya maka san kanka kawai. In na ci na sha, kowa ya kwana da yunwa. In na yi sutura, kowa ya kwana da tsiraici. In ina cikin gida, kowa ya kwana a waje. In na yi makaranta, kowa ma ya zama jahili. In ni asiri na ya rufu, na kowa ma itonu. Wannan halin a dabbobi aka san shi, ba a cikin mutane ba. So da kakka kuskura ka gina 'ya'yanka ko zuriyarka ko kanka akan san kanka kawai, ba ruwanka da kowa. ‘Ya'yana suna makaranta, na makocina ba sa yi, ba abin da ya shafe ni. ‘Ya'yana sun ƙoshi, na makocina ba su ƙoshi ba, ba abin da ya shafe ni. ‘Ya'yana sun sa tufafi masu kyau, na makocina. Yanzu akwai wani da ya wani abu a Gombe da ya ba mu labarin, kowa sai da ya zubar da hawaye a gurin. Bai sani ba makocinsa ashe tun da ya rasu wajen shekara 7, yaran nan ba ɗinka musu kayan sallah ba. Ana jibi sallah, yaran nan kowane gida yara suna munna An musu sabon ɗinki. Su yaran nan suna nan sun yi tagumi suna kallon babarsu. Allah ya taimake sai tunani ya faɗo masa, ya ce to yaran nan fa ‘'ya'yan makocin nan. Sai ce kai, ya kira tela, ya ce tela, shiga gidan nan da Allah, a tattaro maka yaran gidan nan, a je a yi musu ɗinki emergency, jibi sallah a yi musu ɗinki, a gwada kafarsu, a gwada kansu, a kawo musu huluna. Ya ce da aka je aka ma yaran nan ɗinkin sallah kala biyu, aka siyo musu takalma da huluna da 'yan agoguna na yara. Ya ce daren sallan nan kwana suka yi suna murna har gari ya waye ba su yi bacci ba, suna cewa za su sa sabuwar riga, shekara kusan 6 tun da babansu ya rasu rabinsu da sabuwar riga. Akwai wani a Kano ya ce wala malam, duk sallah tun da na ji wannan sai na ma yara 1000 ɗinkin sallah. Yara 1000 yake wa ɗinkin sallah. Ko ni yana kawo min na yara kamar 300, ya ce min da Allah a duba yayan talakawa, kuma ai set set, yan shekara 5, yan shekara 6, yan shekara 7 har zuwa shekara 12. Ya ce abu unguwar talakawa waɗanda ba su da kayan sallah, a ba su su sa sabuwar rigaran sallah. Ko ba irin waye a masu kyau yake yi, masu kyau irin wanda 'ya'yansa suke sawa. Ka san wani zai wa ɗansa ɗinki sai ya ce a kawo galila, in za wa ɗan makoci sai ya ce ba wata mai arhana. Tun anan ka nuna ɗanka ya fi kowa. Me yasa ake uniform a makaranta? Don a nuna yara duk ɗaya suke. Kada wani ya zo da lesi, wani da shadda, wani da boyel, wani da kaza, tun a aji a samu matsala. Kawai sai ake uniform. Wannan halin na in ka ci ka taimaka wani ya ci, in ka sha ka taimaka wani ya sha, in ka fita daga musifa kai ƙoƙarin wani ma ya fita. La yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhair. Ɗayan ku imaninsa baya cika sai ya so ma ɗan uwansa irin abin da yake so ma kansa. Masalal mu'minina fi tawadduhim, yace almu'minu mir'atu akhihi, almu'minu lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Man farraja an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah, wa man satara musliman satarahu Allah, wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi. Nana Aisha tace wata ran ina zaune sai ga wata mata ta shigo da 'ya'ya mata guda biyu. Ta zo ta ce min tana neman taimako, ba su ci abinci ba. Ta ce dabino na kenan ƙwaya uku, sai na ɗauko na bawa uwar. In ga ikon Allah, sai ta bawa yarinyar ɗaya, ta ba ɗaya yarinyar ɗaya, saura ɗaya. Ta haka za ta kwance ɗayan ta sa a bakinta, sai yaran suka ciccinye ɗayan suka ce baba ƙara mana. Sai ta sa a bakinta ta raba wannan guda ɗayan biyu, sai ta ba wannan rabi, ta ba wannan rabi, sai ta ɗebi ‘'ya'yanta. Wannan ya ci dabino ɗaya da rabi, wannan ita uwar bata ci komai ba. Ku duba uwa malam. Nana Aisha tace sai ta riƙe wannan da Annabi alaihi salatu wasallam ya dawo, tace mai na ga abin mamaki, wata mata ta zo da ‘'ya'yanta tana neman taimako, na ba ta dabino uku ta ba su. Annabi alaihi salatu ya ce duk wanda Allah ya bashi ‘'ya'ya mata ya haƙuri da su ya musu tarbiya, ba shi da sakamako sai gidan aljanna. Mace abin tausayi ce. So ka nuna ma ‘'ya'yanka san juna, ka hana su waso su, ka hana su san kai. Kowa ya dinga jin zai taimaka ɗan uwansa, kowa ya dinga jin zai mutu saboda ɗan uwansa, kowa ya dinga jin zai sadaukar da kansa don ya kare ɗan uwansa. Wannan halin shi ake kira a tarbiyya al'atifiya, wanda muka rasa ta yanzu. Son kanmu yayi yawa, kowa ya haye sai ce kowa ma ya faɗi. Ai jahilan da suka yawa a cikinmu da talaucin da yawa a cikinmu addin na gangan ne, ba na gangan ne. Mu ne Allah ta'ala ya ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Mu ne aka ce mu yi karatu, mu ne aka ce famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi, ku tashi ku nema. So ba mu da dalilin da zamu fake da addini mu ƙi yin karatu, babu dalilin da zamu fake da addini mu ƙi neman abinci. Saboda Allah ya buɗe mana ƙofa ya ce ku nema. Ya ce ɗayan ku ya ɗauki gatari, ya ɗauki igiya, ya tafi daji, ya je ya saro itace ya siyar, ya fi masa mutunci da ya zama mai bara. Zuciya, nema, a nemi duniya kamar ba za a mutu ba, a nemi lahira kamar yanzu za a mutu. In ji wani mai hikima, ba hadisi ba. Yace ku nemi duniya da kyau kamar ba za ku batta ba, kuma ku nemi lahira da kyau kamar gobe za a mutu. Ya za a haɗa wannan?
Yace in ka zo aikin lahira ka yi shi da gaske, in ka je ofis ka yi aikin ofis ɗinka da gaske, in ka zo masallaci ka yi sallaka da gaske. So mutuwa ta same ka a ofis, dama dan Allah kake zaune a ofis ɗin. In ta same ka a masallaci, dama a wajen bauta ta same ka. Ma'ana ka mai da komai ya zama bauta. Kasuwancinka ka sa bauta, ofishinka ka sa bauta, kakinka ka sa bauta, duk inda kake ka sa cewa daga cikin abin da ya kaka gurin nan shine ka tabbatar da girman Allah, ka tausaya wa bayan Allah. Kalas. Da haka wannan shine tarbiyya a tafiya wanda muka rasa ta yanzu a duniya. Sahabbai, Annabi ya musu tarbiyyar da suka kai wannan matsayin. Wallahi abin da sahabbai suka yi a wannan babu, in banda ya tabbata hadisai ingantattu, sai mu ce hankali ba zai ɗauka ba, dan adam ba zai iya kaiwa yi wannan ba. Amma bari ba ku misali guda uku. Al-Abdullahi bin Qais, wanda aka fi sani da Abu Musa al-Ash'ari, yace muna da wata al'ada a yankinmu. Idan muka fahimci tattalin arzikin wasu daga cikinmu ya yi ƙasa, tattalin arzikinsu ya karye, sai mu kira gangami. In an taru, sai mu ce kowa ya fito da abin da ya mallaka a sake rabawa. Kara makalla kamar zalai shewa ce ya fito da abin da ya mallaka mu raba, misali kenan. Na'am, za a yi me? Ko a lokacin tafiya ko a lokacin yaƙi, sai in suka fahimci wani nasa ya ƙare, wani nasa ya kai rabi, wani nasa cikakke, sai a haɗa, sai a sake rabawa. Bisawiya. Wannan abin su suka kai su yi haka, ba Annabi ne ya sa su ba. Da aka ga Annabi cewa ga abin da ƙabilan Ash'ari yuna suke, sai ya ce fahum minni wa ana minhum. Kai, waɗannan sun zama ni, na zama su. Annabi ya yaba musu. To ta kai mutum ya ɗauki abin da ya mallaka ya taimaka ɗan uwansa. Abu na biyu, abin da ya faru ga ɗaiɗaiku shine Sa'ad bin Rabi'ul Ansari, abin da ya ma Abdurrahman bin Auf. Bayan ya sauka a gidansa ya ce, ya kai dan uwana, kayo hijira, ka bar garinku, ka bar matarka, ka bar iyalinka, ka bar kasuwancinka da dukiyarka. Ni ina da mata biyu, zan yi sallama da su, ka zaɓi ɗayan sake ta kai ka aura, ko uwar gida ko amarya. Sannan dukiyata zan raba biyun baka rabi, gidana zan raba biyun baka rabi, rumfata zan raba biyun baka rabi. Yanzu mu da Allah ya mu masu son karɓa ɗin nan, da mu ne muka ji ana haka a wani gari, duk hijira za mu koma can. Ka san Allah ya jarrace mu da san mu karɓa ba san mu bayar ba. Sai ya ce Allah ya maka albarka a matanka da dukiyarka da gidanka, kai ni kasuwa in nemi nawa, bana buƙata. Ya tafi da shi kasuwa, ya je kasuwanci, ya samu kuɗi, har ya aure, har ya amarya. Shine hadisin audin walau bishati. Abu Talha al-Ansari, mijin Ummu Sulaimin, mahaifiyan Anas dan Malik. Annabi alaihi salatu wasalam yayi bako, sai ya ce wa zai tafi da shi gida ya kwana a gurinsa, ya dawo min da shi da safe. Wannan sahabin ya ce ni zan ɗauke shi. Ko kawa ake an yi bako, kowa yana son ya kai shi gidansa ya bashi abinci, ya bashi kyakkyawan masauki. Yace da muka je gida sai na ce ma Ummu Sulaima, akwai abinci kuwa? Tace wallahi abincin gidanmu ya kare, dan abin da ya rage shine na dafawa 'ya'yanmu. Sai ce 'ya'yan ma ba za su ci ba, mun yi bako. Ya za a yi da su? Tace bari in je in kwantar da su da dinga girgiza su har bacci ya ɗauke su, sai in kawo maka abincin ka ba bako. Sai ce to in kin kawo kin aje a gaban mu, bako ya ga bana ci, shi ma ba zai ci ba, kuma mun ci mu bi ba zai ishe mu ba. Ita ce in nazo zan kashe fitila sai ku ci a duhu. Shi zai ga kamar kana ci amma shi kadai yake ci. Wannan plan din na a ciyar da bako shi kadai, bakon bai san an yi haka ba, bai san cewa abincin gidan nan yau kaɗan ya rage, ba zai ishe shi da matan gidan da 'ya'yan gidan ba. Da haka mai gidan ya haƙura, matan gidan ta haƙura, 'ya'yan gidan suka haƙura, aka ba bako shi kadai. Amma bakon bai san an yi wannan ba. Sai da suka fito da safe sai Allah ya sauka wa Annabi aya, yace wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna zace ajiba rabbukum mimma sana'tumul laylata. Allah yayi mamakin abin da kuka yi jiya. Me kuka yi jiya? Aka tambaye su me aka yi jiya, suka ce to mu dai mun san ba wani abu muka yi ba, kawai dai abinci bai isa ba muka ba bako, mu da 'ya'yan gida muka kwana da yamma. Ce to abin da kuka yi kenan, Allah iya be ku alkur'ani.
Wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Saboda wannan tarbiyya atifiya din na dan faɗaɗa ta saboda muhimmancin ta yanzu, saboda mun fiye son kai da yawa, mun fiye son zuciya da yawa, mun fiye son kanmu kaɗai, ba ruwanmu da kowa. Rayuwa ko ba za ta yi ba ruwanka da kowa ba. Dole kowa wanda Allah ya ɗaga sai ya jawo na ƙasa, wanda Allah ya bayi sai ya ba wani, wanda ya samu ilimi sai ya karantar da wani, wanda ya samu aiki sai ya taimaka wani, wanda yake sama sai ya jawo wasu. In kana da ofis, jawo mutane. Ba su iya cike fom ba, gaya musu yadda ake cikewa. Ba su iya nema aiki ba, nema musu yadda ake nema. Ba su iya fita karatu ba, taimaka musu. Mu mai ƙoƙari muke kashewa, wasu ƙasashen ko mai rauni suke ɗagawa. Yanzu wani malamin jami'a ya ce na ka da yara ban san iyakarsu. Na ce ai wannan kai mucuci ne, ka ka da yara ko ka ta da yara? Abin alfahari ne kana malamin jami'a ka zo kana gaya duniya ka ka da mutane? Ka tashi mutane shine iya karantarwa, ba ka ka da su ba. Ka ta da mai rauni, ba ka ka da mai haƙuri ba. Kana takama ka ka da wasu, domin amfaninka kana ka da 'ya'yanmu, yi za kai ma ake ka da kai. Amma ka tashi mai rauni, kai baka iya ba, zo ku waɗannan na fahimci ba kwa ganewa, ku zo gida zan muku darasi na musamman, zan ba ku extra lesson don ku ƙara ganewa. Ba mu san abin da za ku zama ba. Kai da kake da ƙoƙari, taimaka mara ƙoƙarin can. Kai da baka gane ba, ganar da wancan. Kai da ka iya, koya ma wancan. Kai da baka makara, sa ma wancan. Sai kaga kowa an tashi mai rauni ma an ɗaga shi. Shi da haka al'umma take cin gaba. Ba lalle sai ka zaƙulo laifin mutum kaka da shi da ƙarfin tsiya ba. Munan ba gwaninta ba ne. To wannan shine at-tarbiyya al-atifiyya. Sannan na biyar, at-tarbiyya al-ijtima'iyya. Al-ijtima'iyya ita na faɗa ko? Al-ijtima'iyya. Al-ijtima'iyya shine iya zamantakewa da mutane. Ita ce ta biyar. Abin da ake kira al-ijtima'iyya, mutum ya zamo al-ijtima'i, wato ya iya mu'amala da mutane, ya san kiman mutane, ya san girman manya, ya san tausayin na ƙasa. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wanda bai san girman manyan mu ba, bai san tausayin na ƙasa mu baya tare da mu. Duniyan nan gaba ɗaya daga na sama da kai sai na ƙasa da kai. To me alaƙarka da na ƙasa da kai? Me alaƙarka da na sama da kai? Yau mun wayi gari saboda rashin mutunta junan da ba ma yi, ba waɗanda ake zagi sai shugabanni, ba wanda ake zagi sai malamai, ba wanda ake zagi sai sarakuna, ba wanda ake zagi sai manya. Saboda tausayin nan da annabi ya ce a tausayawa na ƙasa, manyan ba sa tausayawa na ƙasa, na ƙasa ba sa girmama na sama. To ya za a zauna lafiya? Annabi alaihi salatu ya ce wanda baya ganin girman manyan mu, baya tausayin na ƙasa mu, baya tare da mu. Za ku ga da irin tarbiyyar da ake mana, babban yayanmu ba ma faɗa sunansa, sai dai a ce yaya. Ko kishiya aka yi ba ta faɗa sunan ɗaya, sai dai ta ce mata yaya. Ɗan fari ma ba a faɗa sunan, sai dai a ce shi ne ko kai. Duk wannan ana sa a koyar da kunya, a koyar da ladabi. Babban yaya, ƙaramin yaya, mai binsa, mai binsa, mai binsa, ladabi da girmama juna. ‘Ya'ya sun zama ɗaya, mata sun zama ɗaya, unguwa ta zama ɗaya, yanki ya zama ɗaya, a masallaci an zama ɗaya. Kowa yana ganin na gaba da shi, yana ganin na sama da shi. Me yasa aka ce mu zo masallaci? Bayan kasance mun zo masallaci mai sallah, daga cikin manufin masallaci shine koyar da haɗin kai, koyar da sanin halin da muke ciki. Kowa nan da baiwarsa, kowa da tsare matsayinsa, kowa da darajarsa, kowa da kimarsa, kowa da abin da Allah ya bashi. A masallaci ne kowa zai mauri kowa. To saboda wannan shine tarbiyya ijtima'iyya. Ka san girman babanka, ka san girman babarka, ka san girman yayyanka, ka san danginka, ka san musulmi. Wanda ba musulmi ba ma yana da haƙƙi akan mu musulmi mu fahimtar da shi musulunci ta hanyar halayenmu. Kirista ko ba ma guje ya makotaka da kai, wace gudunmuwa ka bayar na ka bayyana masa musulunci a aikace? Shi baya buƙatar wa'azi tunda yana kusa da kai. Yi masa gaskiya, yi masa amana, nuna masa tausayi, taimake shi. Duk abin da ba aƙida ba ce ka taimaka masa akai, sai aƙida kaɗai ne ba a yadda ka taimaka masa ba. Amma ba da lafiya, ka je ka duba shi. In ya buƙaci ruwa, ka bashi. In ya buƙaci abinci, ka bashi. In ya buƙaci tufafi, ka bashi. In ya buƙaci tallafin kuɗi, ka bashi. In bai da lafiya, ka je ka duba shi. In ya samu ci gaba, ka je ka taya shi murna. In ya aure, ka je ka taya shi murna. In an masa mutuwa, ka yi masa sori.
Da zauna lafiya, me matsala? Ashe madan ta mutu, to sorry sorry fa, ba shikenan ba, zai ji daɗi ka masa sorry. To amma duk wannan koyar da halaye ne masu kyau musulunci. Mu'amala, hatta dabbobi sai da musulunci ya faɗi yadda za mu mu'amala da su. An gaya Annabi sallallahu alaihi wata mata ta kashe mage, ce 'yan wuta ce. Annabi ya ce wata mata ta shayar da kare, ya aljanna ce. To wanda ya kashe mage da gangan ya tafi wuta, wanda ya shayar da kariya ko kare ruwa ya shiga aljanna, ina ga wanda ya sha da ɗan adam? To saboda haka shine tarbiyya al-ijtima'iyya. Sai a tarbiyya al-ilmiyya, shine na shida, ilimi. Koyar da ilimi, sa mutum a makaranta. Makarantar nan a sa shi a makarantar boko, a sa shi a makarantar Alƙur'ani da Islamiyya, don ya taso da ilimin addini da ilimin zamani. Ya san Allah, ya san duniyarsa. Amma an kai sakaci ɗanka ya iya boko zalla, ba aƙida, ba tauhidi, ba imani, to akwai matsala. Sau da wani malamin ya ce shi boko kamar kifi ne. Me ake ci a jikin kifi? Na? Tsoka. Me ake cirewa a jikin kifi? Da me? Da ƙarni. Duk kifi yana da ƙarni, yana da ƙaya, amma ana masa aiki. Duk da kaga an ci kifi, sai da aka tsaya aka yi masa aiki, a kankare, a sa su leman tsami, su waye, a kan a wanke ƙarnin, sannan kuma a cire ƙayar, sai a ci tsokan lafiya. Shi bature sai ya haɗo da ƙayar da kifin da ƙarnin. Masu basira sai su zare ƙayar, sai su zare ƙarnin, sai su ci tsokar. Marasa basira sai su haɗa da ƙayar da ƙarnin, shi sa ƙayar sai tsaya wani a makogwara ita rigima da shi. Sadaka a ɗauki ilimin, amma aƙidar aban masa, a ban masa aƙidarsa, amma a ɗauki ilimin a yi amfani da shi a ci gaba. Amma aƙidar da ya ƙunso a ciki, to a yi watsi da ita, domin aƙidar shi ma bata amfani shi ba, balle ta amfani wani. Wannan shine abin da ya sha ɓangaren ilimi. So mu ba 'ya'yanmu ilimi biyu, mu ba su ilimin duniya, mu ba su ilimin lahira. Wannan don su samu duniya mai kyau, wannan don su sami lahira mai kyau. Mu haɗa musu da tarbiyya. Sai na bakwai shine a tarbiyya as-sihhiyya, sihhiyya wato lafiya, kula da lafiya.